A sakamakon rahotannin da ake samu mabambanta, inda al'umma da dama kan siyar da katin zaɓensu ko kuma a yi amfani da dabaru wurin amsan wasu lambobi na jikin katin zaɓensu. Hakan yasa shirin Gari Ya Waye ya yi mana nazari akan illan siyar da katin zaɓe, inda muka ji ta bakin al'umma mabambanta. Ga yadda zantawar tamu da waɗannan al'umma ta kasance, musamman game da illan siyar da katin zaɓe.
Sunana Alhaji Rabi Dala. To, gaskiya sai da katin zaɓe ga ɗan ƙasa abu ne wanda za a iya cewa kamar rashin kishi kuma da sai da 'yanci. Saboda shi wannan katin zaɓen ana masa take da cewar katinka 'yancinka. To kuma duk lokacin da aka ce ka sai da 'yancinka, to ai kaga ka cutar da kanka. Ta kana da wani achievement a ƙasar nan na ganin wani wanda zai kawo maka mafita daga cikin halin da kake ciki. To wanda kuma ya sai katin zaɓen, ƙarshen ta ba irin ra'ayin ku ɗaya da shi ba. Kaga ɗan abin da ya baka ba zai iya kawo maka da yunwar abin da kake ciki ba, akan kai ka je ka zaɓi wanda kake so, sannan ka taya shi da addu'a, kuma idan Allah ya bashi, sannan kuma kai fatan Allah ya sa ƙasa ta gyaru.
Dan baka da hujja kai ka sayar katin zaɓen ka, ka je a zaɓi bara gurbi, kuma ka zo ka ce wai kai za ka yi Allah ya isa, shugabanninmu Allah ya tsine. Baka da wannan damar, baka da wannan yancin, saboda ka je ka sai da yancin ka. Aka ce ƙuri'a ka yancin ka, to ka sai da yancin ka, ai baka da wani hurumin da aka ce Allah ya isa. Muna so mu ma mu kawo canji, komai sai dai Allah ya sa. To mu ma mu yi da mu kyautata zuciyarmu, mu kyautata niyyarmu, mu je mu zaɓi abin da ya dace.
Sunana Umar Yahaya. Ya kamata a ɗauki doka mai tsanani akan duk wanda aka kama yana sai da katin zaɓe. Kuma ya kamata ƙungiyoyin sa kai da 'yan siyasa da kowa kan su da kan al'umma akan hatsarin da yake ciki na sai da katin zaɓe da siyan katin zaɓe. So da abu ne mai kyau, kamar mutum ya sai da 'yancin shi ne ko ya sai da rayuwar shi gaba ɗaya. So da siyasan nan kusan ita ce rayuwar mutum, dole sai ka zaɓi shugaba na gari, shine zai tafi da rayuwa ta daban. Mun ga amfanin siyasa a lokutan nan na zaɓe daga 2019 zuwa 2023 ina mun ga amfanin siyasa, musamman zuwa lokacin corona. Corona da ta zo, mun ga lalle akwai gwamnati, an hana mu abubuwa da yawa, kasuwanni, sallah da sauransu. To duk irin abubuwan nan ya kamata mutane zo su zaɓa waye ba zai musu haka ba, waye zai musu haka, wane ne zai abin da ya dace, waye ba zai abin da ya dace ba. Harkar tsaro, akwai matsala harkar tsaro, dole sai mun zaɓi gwamnatin da ta yaƙi wannan matsalar ta kawo mana ci gaba. Dukkan matsaloli dai dole da ci gaba da rashin ci gaba yana faruwa ne da gwamnati. To matuƙar mutane suna sai da katin zaɓen su, suna sai da yancin su, to kuma kaga ba su da dama su zo su zaɓi gwamnati in an musu abin da ba shi ne ba.
Sunana Hannatu Muhammad Bamalli. Gaskiya ba zan iya siyarwa ba.
Ki sayar da katin zaɓen ki ba?
Eh.
Me yasa?
Abin da ya sa kamar yanci na kenan na siyar. Kaga ba ni da hujjan da zan ce yau na siyar da katin zaɓe na, ban yi zaɓe ba, sannan gobe in zo in ce zan zagi wani shugaba, wane bai min kaza ba, wane bai min kaza. Kaga ba ma ni da hujja wannan, ko a gurin Ubangiji ba ni da hujja, saboda ban je na ba kowa ƙuri'a na ba. Wani dalilin da yana danna wani dalilin, amma mutane su dinga haƙuri da siyar da ƙuri'ansu, saboda ba abu ba ne mai kyau gaskiya. Su daure su yi haƙuri, su ba Ubangiji zaɓi har Allah ya abin da zai komai, insha Allah zai koma daidai. Komai kai haƙuri a rayuwanka, ko mun daren daɗewa, insha Allah zaka cin magacin abin da kake nema. Eh, akwai gaskiya masu sai da katin zaɓe, ko kuma wasu ce an zo musu talla, ana buƙatan in zaka siyar ka je ka kai a baka kuɗi.
A sunana Alhaji Ali Kuka. Ai gaskiya ne, shi wannan abu da muka tsinci kanmu, ni ba zan ce komai ba, zan ce duk laifin shugabanni ne. Inda da akwai aikin yi matasa da abinci da sauransu, duk wannan ba za ta faru ba. A ce an baka incinka wani za ka nemi inci da kai da 'ya'yanka da jikokinka zuwa gaba, ka kasance kana saidawa ko ka ba da ana baka kuɗi. Kaga wannan ba ci gaba ba ne a Najeriya.
Alhaji Ali, rashin aikin yi ya sa mutum ya sayar da katin zaɓen shi?
To mutum ya zai yi? Ba a kula da shi ba. Ka duba ƙasar, ga rashin tsaro da sauransu. Ya za ka yi? Ya za ka yi? Amma tsakani da Allah wannan bai dace ba. Dole ne take sa mutum ya haka in ma yayin. Amma duk wanda zai yi hakan din gaskiya bai dace ya yi ba. Don yancin nan naka, ƙura'anin da kake gani, ba ƙaramin tasiri take ba.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.